Barka da zuwa tashar tsakar gida.
'Yan Nijar sun sako Fati Nijar a gaba yayin da Rarara ke shan caccaka daga 'yan Najeriya. Auren Bado akwai ayar tambaya. Shahararren mai wasan barkwancin nan Ali Nuruddin da ake kira da Bado na fuskantar ƙalubale kan wani furuci da ya yi a cikin kwamedi ɗin da yake yi da matarsa, inda ya ambaci saki ga matar tasa, wanda wasu ke ganin kamar aurensa ya samu matsala. Sai dai a cikin furucin nasa ba kai tsaye ce ya saki matar tasa ba, cewa in ba ya sake ta ba ya zama kusai, wanda hakan ya saka wasu ke neman masana su bashi fatawa kan matsayin auren nashi.
Wallahi sikin bar gidan nan yau. Na rasa da Allah sikin bar gidan nan yau. In ba sai na saki ki ba in zama ko sai out of my house. Just go out, go out. Yau sikin bar gidan nan. Ba wanda zai ba na. Wallahi ba wanda.
Subhanallah.
A wallahi kiriya ne, kiriya kike wallahi sikin bar gidan nan. Idan ba sikin bar gidan nan ba. Na ce saki. Haka.
Jama'a dan Allah a mun tagging ɗin Bado Ali Nuruddin. Ali Nuruddin, kar kai soko fa. Aurenka ba auren darakta ba ne. Aurenka ba auren fim ba ne. Yawwa, wannan bidiyon da kai gaskiya soko kai, totally soko kai. Kai ba soko ba amma ka yi sokonci. Ban ce ka saki matarka ba fa. A'a, ba a bakina ba, amma ya kamata ka je ka tambayi malamai. Yawwa, domin ka san halaccin aurenka. Wannan abin da kai sokonci ne. Ka je ka tambayi malamai, kar ka je daga zaman aure ka koma zaman daduro. Oga, wannan ai sokonci ne, ba a wasa da sakin aure. Yauwa, saboda aurenka jinun aure ne. An bi process wanda musulunci ya zo da shi domin ɗaurawa. Don haka babana a kiyaye, saki ba wasa ba. Yauwa, kar kai soko Ali Nuruddin Bado.
Wannan lamari na wasa da saki ko aure a fim lamari ne da ya daɗe yana tada ƙura, wanda tun akan 'yan fim ɗin Hausa da ba da matan da suke aure ma suke yin fim ɗin ba. Wasu malamin ke ganin in a fim mutum ya ce ya saki matarsa ba tare da ya ambaci suna ba, to matarsa ta gida ta saku, dan a gurin Allah ba shi da wata mata sai wadda aka ɗaura masa aure da ita, kuma addinin Allah babu hoton wasa ko fim a ciki. Balle kuma wannan zamanin da ma'auratan gaske suka fara komedi, ga har kalmar saki ta fara fitowa a ciki. To da fatan Allah ya sa mu dace, shi kuma Bado ya nemi ƙarin bayani, kar ya ta zama da matarsa cikin kuskure. In saki ya tabbata, ya dawo da ita su ci gaba da lissafi saura biyu, in babu wani a baya kenan. In kuma da akwai sai su ƙara lissafin akai, in uku ne kuma magana ta lalace. In ko hukuncin ya kasance saki bai tabbata ba, sai ya kiyaye gaba. A yayin da Najeriya ke murnar samun 'yancin kai a shekaran jiya 1 ga watan Oktoba, an sha mamakin ganin rashin armashin lamarin, yadda 'yan ƙasa suka yi ƙema da gas a gida ba wanda ya fito, game yadda aka saba bukukuwa da hotuna da sauran abubuwa na nuna jin daɗin zagayowar ranar. Maimakon hakan ma sai rubuce-rubuce na nuna ɓacin rai da halin kuncin da ake ciki da wasu ke yi a shafukan sada zumunta. A yayin da ake wannan, mawaƙi Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, mawaƙin siyasa a tsakin gwamnati mai ci, wanda dama ya saba yin hannun riga da ra'ayin al'umma wajen bawa gwamnati kariya, inda wannan karan ma ya saba da ra'ayin 'yan ƙasar, ya fito ya nuna murnarsa da kuma yin waƙa ga ƙasar. Baya ga haka ya ɗauki haye yara suka saka riguna da tutar Najeriya suna zagayawa, kamar yadda ya saka suka yi zanga-zangar hana zanga-zanga.
Daren asalin farin cikin ƙasa Tinubu sai godiya Baba Bakanike wajen gyara lamba ɗaya. Na talakawa murna talakawa.
Watch your back. This one go back now. You need to go back.
Yabon gwani, ai dole mu jinjina a zahiri. Ni ban ga kamar sa ƙoƙari ba. Yabon gwani, ai dole in jinjina a zahiri. Ni ban ga kamar sa ƙoƙari ba. Kuɗi na lokal gamman zahiri. Hayya. Asiwaju ne ya kawo mana duk gari. Hayya. Tumaki na gaban ɗari. Hayya. Yanzu talauci daram. Yunwa daram. Kana security daram dam dam. Yanci Gyara lamba ɗaya. Murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi ruhin ya dawo.
Bola Tinubu
ya sai mana yanci talakawa, yanzu arziki zai riƙa yawo gidan kowa. Murna talakawa, murna talakawa, ƙananan hukumomi ruhin ya dawo. Ya sai mana yanci da gaggawa.
Yanzu arziki zai riƙa yawo gidan kowa.
Kamar yadda aka saba zagin sa da faɗan maganganu, haka aka ci gaba da aibata shi da shi da yaran nasa, inda wasu ko hankalinsu ya fi karkata kan rubutun da aka yi a gaban rigarsa da aka rubuta "I am Nigeria", wanda wasu ke ganin kuskure ne. A zatansu yana so ne ya rubuta "I am a Nigerian", ma'ana ni ɗan Najeriya ne, sai aka rubuta "I am Nigeria", wato ni ne Najeriya.
Kalla ta goma waje baki mai tsinin baki. Yanzu na ga wani wakan kawai, "Najeriya muna kishin ki Najeriya." To gashi a rigan kama tun daga nan ka faɗi, wai "I am Nigeria", kai ne Najeriya. Wannan turanci kuturun wannan gaskiya ne. Kuma na rantse da Allah, Rarara, ko wuka aka samu a wuya, in ka iya sabon taken Najeriya, shege nake wallahi. Duk wanda za su yi independent ɗin nan, kashi 95 wallahi ba su iya sabon taken Najeriya ba, har da kai Rarara. In kuma ka iya, wallahi challenge ne, ka fito kai sabon taken Najeriya ma duniya su gani. Wallahi baka iya ba, katan banza kawai kai. Duk inda rashin gaskiya yake kana nan. Najeriya muna kishin kana da wajen Allah. Wani uwa ciki ga an kwado yayi hadiya.
Jama'a, dan Allah a mun tagging Dauda Kahutu Rarara. Malam Dauda, kai ashe duk a tumbinka ma muke rayuwa. Ka ji wani abin takaici, wai "I am Nigeria". Babana, I am Nigerian. Abba, kai da na kusa da kai din duk ba wanda zai tsaya ya nitsi ya gane kuskure da abin da yake daidai da abin da ba daidai ba. Haba, I am Nigeria. Lalle za mu giddaki tumbinka mu fito kenan. Yacce muke wahala a ƙasar nan, kaɗan muke jira ku yi wani abu da ba daidai ba, dama mu caccake ku, tunda duka muke karɓa. Wani independent, mun bi independent da gudu, mun manta ma da ni har na manta da shekarar da ake murnar independent. I'm Nigeria, kai ne ma Nigerias.
Daga ɓangaren mabiyar Rararan, ɗan Sarki Kilishi ya fito ya ba da cikakkiyar kariya ga Rararan, inda ya bayyana rashin ilimi ne ya saka masu zagin nashi ba su fahimci abin da rubutun yake nufi ba.
Jahilan banza, jahilan wofi. Idan an ce ku je makaranta ku zauna gaban malamai ku sami ilimi, ba za ku je ba. Idan iyayenku sun tura ku makaranta, ku ne 'yan gudun makaranta, ba za ku makaranta ba. Shi yasa kullum kuka ƙare a zagin malamai, kuka ƙare a zagin shugabanni, kuka ƙare a zagin waɗanda suka fi ku nasara da ɗaukaka daraja da komai a rayuwa. Babu abin da kuka san muhimmancinsa banda zagi. Wato bari in gaya muku wani abu. Shine babbar illar da rashin zuwan makaranta ya muku. Domin ba kwa iya differentiating between right and wrong. Ba kwa iya bambance tsakanin daidai da kuskure. Da kun je makaranta, da ba za ku kawo wannan ƙadiyyar ta Dauda Kahutu Rarara kuna zaginsa, kuna cin mutuncinsa, kuna dangana masa jahilci da rashin sani ba. Duk da kun san cewa ba shi ya rubuta abin da kuke masa dariya a kai ba, duk da kun san cewa ba shi ya aikin rubuta wannan sunan ba, amma kuka rufe idonku saboda hassada da jahilcin da yake damun zuciyarku, kuna ta cin mutuncinsa, kuna zaginsa. Da kun je makaranta, da ba ku gudun makaranta ba, da kun san literature, da kuma kun san wato figure of speech, da a ƙarƙashin figure of speech kun san abin da ake nufi da metaphor, kun san irin su simile, kun san irin su hyperbole, kun san irin su personification. Duk da kun san wannan, da ba za ku zo kuna dariyar cewa an rubuta kuskure a gaban rigar Dauda Kahutu Rarara ba. Jahilci ne yasa kuke kalubalantarsa. Bari in ba ku misali, kamar misalin metaphor a figure of speech. Idan aka ce "He is a lion on a battlefield", wato ana nufin shi zaki ne a filin daga ko a filin yaƙi. Amma shi wanda aka ce wa zakin, zaki ne shi? Ai ba zaki ba ne ba shi, amma saboda ƙarfi da isa irin ta zaki, to mafi akasari idan ɗan adam ya ƙoƙari ko ya wata bajinta ko ya gwada ƙarfi, sai a danganta shi da zaki saboda ƙarfinsa, sai a ce mai zaki ne ko zakin duniya, saboda a nuna cewa shi mai ƙarfi ne ko isasshe ne shi. Kamar misalin simile a figure of speech shi kuma, idan aka ce "He runs like an aeroplane", wato yana gudu kamar jirgi.
Ai shi ɗin ba jirgi ba ne ba, amma saboda gudun jirgi, to idan mutum ya yi wani irin gudu na ban mamaki, sai a danganta shi da wani abu mai gudu, ko a cikin dabbobi ko a cikin jirgi ko irin kamar dai haka, saboda a nuna wai irin ƙarfin gudunsa, amma ba dan shi ɗin wannan abun ba ne ba. Kamar hyperbole, shi kuma misali kamar wato ka ce "I am hungry, I could eat a whole elephant." Wato ina matuƙar jin yunwa, zan iya cinye giwa gaba ɗayanta. Ai yunwar da kake ji kowace irin yunwa ce, ai ba za ka iya cinye giwa ba misali. Amma saboda ka nuna irin girman yunwar da kake ji ne. Ko kuma ka ce "I have told you a million times." Wato na gaya maka ya kai so miliyan. Mafi akasari mutane idan suna magana za ka ji an ce na yi maka magana ya fi so 1000. Ai ba so dubun ka gaya masa ba, amma saboda ka nuna cewa wai ka gaya masa so da yawa, ka sha gaya masa, shi yasa irin a magana sai ka ce na gaya ma ya fi so 1000. Ba kana nufin ka gaya mai ya fi so dubun ba ne, kana so ka nuna adadin ka irin ka gaya mai da yawa ne ai. To kamar haka ne wannan abin da Dauda Kahutu Rarara shi ake kira da personification a cikin figure of speech. Kamar ka ce "I am a lion", zaki ne ni. Idan ka ce zaki ne kai, dukkanin wanda yake da hankali da tunani zai ɗauka cewa wato kana so ka faɗi cewa kai mai ƙarfi ne. To saboda haka idan ka ɗauka cewa ma ka ƙaddara ma Rarara ya rubuta cewa "I am Nigeria", ko duk wanda ya rubuta "I am Nigeria" ya rubuta da zumma cewa ni Nigeria ne. Wannan yana nuna wato patriotism. Yana nuna tsananin kishi ne ka ce ni ne Nigeria, ko mu ne Nigeria, ko mu ne APC, ko mu ne Kwankwasiya. Wato kana so ka nuna tsananin kishi, ko kuma a wannan abun kuna cikin saka'in da na'in ne. I am Nigeria, mu ne Nigeria. Saboda wato a san cewa wato patriotism ne, ba wani abu ba. To saboda haka da ba ku yi gudun makaranta ba duk da kun fahimci waɗannan abubuwa. Amma saboda gudun makaranta duk ba ku san wannan ba. Shi yasa yau kuke danganta jahilci ga wanda ba wai kuskure fa aka yi ba. Baya ga haka, idan ka saurari bidiyo na baya, wannan project ne I am Nigeria, wanda aka yi shi ranar 1 ga wata, ranar da Najeriya ta sami yanci, nan da ake celebrating da samun yancin Najeriya ta cika shekara a 64. Sannan idan ka tafi kafafen sadarwa an yi ta yin hashtag da I am Nigeria. Duk ta nan ya kamata ku gane cewa ba wai abin da kuke tunani shi ake nufi ba. Wani abu ne daban wanda duk zage-zagen da kuka ta yi kamar kun yi promoting wannan project din ne. I am Nigeria kun yi ta tallatawa ku da sunan kuna zagi ko da sunan an yi kuskure, wallahi kun tallata abin ne. Shi yasa na gaya muku shekaran jiya cewa Rarara yanzu baya buƙatar ya ɗau agents domin su tallata ko ya ba su mota ko ya sa musu kuɗi a matsayin challenge ko wani abu don su tallata abinsa. Ku maƙiyan nan ku ne zai zo da abu, ku za ku tallata masa shi cikin sauƙi ko da kuɗi ko free. Allah ya sauƙe.
A yayin da Rarara ke shan suka daga 'yan ƙasarsa, ita ma mawaƙiya Fati Nijar tana can tana karɓa daga 'yan tata ƙasar ta Nijar. Bisa ƙorafin da ta fito ta yi akan cewa an yi reporting ɗin sabuwar waƙar da ta saka ta challenge a TikTok ta Fatima Fatiti. Kuma a cewa ta ba kowa ya reporting ɗin nata ba, face 'yan Nijar. Inda ta tabbatar masa da ta riga da ta yi nisa, ba su suka yi ta ƙasa ba. Gami da sauran zafafan maganganu da ta yi, wanda a cewa ta tun sanda ta yi waƙar Cani take da matsala da 'yan ƙasar. Kuma yanzu ta ce ta daina wa Cani ɗin waƙa, amma ba su ƙyale ta ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ina muku fatan alkhairi. Na tashi da safe nan na ga an rufe sound ɗin waƙa da na sa challenge na Fatima, kuma 'yan Nijar ne suke rahoton ɗin waƙar har aka rufe sound ɗin, aka cire sound ɗin. Nigerian 'yan uwana, ya kamata ku gane ba za ku iya taɓa dakatar da ni akan waƙa ba, in dai akan waƙa ne ba za ku iya dakatar da ni ba. Kamar yadda na gaya muku, na riga na yi nisa akan waƙa. So haƙuri za ku yi. Ban san dalilin da yasa kuke rahoton ɗin waƙoƙi na ba idan na yi ana rufe min sound, ban san dalili ba. Haka kwanan baya kuka yi rahoton na waƙar Cani da na yi, kuma na yi alƙawari da ma na daina wa Cani waƙa. So yanzu kuna da duk waƙar da na saki kuna zo kuna rahoton, kuna rahoton, ana rufe min sound. Ba za ku iya dakatar da ni akan waƙa ba gaskiya. Kuma challenge ɗina zai ci gaba insha Allah. Ana yanda za a yi dawo min da sound ɗina. Duk wanda suka hau sound ɗina na challenge da na sa na Fatima Fatiti, so ga abin da yake faruwa, in kuka duba za ku ga ba za ku iya shiga ciki ba, ba za ku iya hawan waƙar ba saboda an riga an rufe sound ɗin. Amma insha Allah zai ci gaba.
Su ma dai 'yan Nijar ɗin bakin su bai yi shiru ba, sun fito sun mata martani kan wannan maganganu da ta yi, domin an ce sabo da kaza baya hana a yanka ta.
Alo. Eh, Niger ce. Eh, Musa ne, Musa ne. Eh, nace ina son a haɗa ni da Binta Labaran ne, ina son magana da ita, Binta Labaran.
God have mercy upon us.
Ko gane ta ba? Binta Labaran kai. Fati Fati ti an ka ce. Shan ba titi ba, Fati Fati ti. Ba ku santa ba? Fati Nijar fa. Awo, awo, Fati Nijar. Kenan dai ba ce Nijar ba dai, ku ce dai ba ku gane.
Yes.
Eh, Fati Nijar ita nake nufi fa, sai da Nijar. Eh, aka kai duk inda ake gana an kai. Ina zuwa, ina zuwa, Najeriya na kira, Najeriya na kira. Alo. A Najeriya ce. Kai, nace kaka fa Binta Labaran nake son a haɗa ne da ita. Eh, Binta Labaran. Eh, Musa ne, Binta Labaran. Wace Binta Labaran? Wai kuna nuna haku can ma ba ku san Binta Labaran ba. To Fati Fati ti. Sai na ga tsiya. Ba ku san Fati Fati ti ba. To ban gane ba. To Fati Nijar.
Yes.
Eh, Fati Nijar. Kai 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 kai, ku ce haccan ma ƙasar ku dai dole sai da Nijar ne ake gane wace Fati ce ake nufi. Wallahi wallahi, to kun dai gani ta haito tana ta magana, ta ce 'yan Nijar ne suka yi kaza, suka yi maka kaza, 'yan Nijar ba hausanta, amma kuma gashi nan dai. Wallahi to ita ce dai ta rena garin su dai kuwa kana dai Allah masani. A to ku gaya mata gaskiya. Da kuɗi kan ƙasar wasu ƙara ƙasar ku.
Yes.
Ƙasar kuma ƙara garinku.
Yes.
Garin kuma ƙara gidanku.
Yes.
To ai shine gidan kuma gwara kai.
Yes.
To ai maganar da muka faɗa mata ta gane kenan, ita kuma sai tana ganin wannan ƙiyayya ce. Wallahi Allah. Da Nijar aka kai inda ake gana an kai. Kuma da Nijar za a zo inda ake son a zo. Eh, to ku faɗa mata wanda ba ɗan Nijar ba ma yana fahari da Nijar, balantana ita sunanta ma tare da Nijar. Wallahi shine dai to me za mu ce mu? Waƙa ta yi waƙa ta zagin mu.
Rufe mana baki Fati Nijar, mayaudariyar banza, mayaudariyar wofi. Ba za a yi challenging ɗin waƙar taki da kika sa ba. Bacin idan an fito an yi challenging ɗin waƙar taki, ba cancanta kike dubawa ba, kina duba son zuciya ne kawai. Wa'anda suka cancanta a fito a ba su challenging ɗin ba su ake bawa ba. Fati Nijar, ke ma an zo lokacin da za mu buɗe miki aiki. Ni ɗan Habu, wallahi duk abina da nake akwai dalili. Fati Nijar na yi challenging ɗinta har guda biyu. To an zo lokacin da dole sai na fito ne magana kai ne. Ba zan bari baƙin cikin ta ya kashe ni ba wallahi. Dan ina son ta kuma in ki faɗa mata gaskiya. Soyayya ba hauka ba ce. Tun da na taso ni wallahi ni fans ɗin Fati Nijar ne sosai. Na amutu ba wata waƙa da nake saurara wadda ta wuce ta Fati Nijar. Billahi azum ko waƙa ce ta mawaƙi in dai ba muryar Fati Nijar, billahi azum ban na saurara wannan waƙar. Amma kuma dan ina son ki ba zai yi ki zalunce ni ba kuma in ki fitowa in faɗa maki gaskiya. Ina tunanin yau shekara 1 ne ko shekara 2 ta sa mana challenging na hauka sto. Na fito na yi challenging ɗin nan, na yi shigar mahaukata, na je kan bola ina cin biredi. Wai amma aka zo aka fitar da wa'anda wai su ne nan wai su ne suka ci wannan challenge ɗin. Ban ga sunana ba kuma ban ga bidiyo na ba. Wanda kaf wa'anda aka sa akan daga na ɗaya har zuwa wa'anda aka ba na ƙarshe, billahi azum ba wanda ya bidiyo mai quality sama da irin bidiyo na. Na rantse da Allah. Kuma ba wanda ya fitar da contact ɗin waƙan nan wanda ni na fitar da shi. To don haka Fati Nijar, ni ba zan yafe miki ba. Idan na yafe miki challenging ɗina, Allah ya tsina hakina ne. Saboda akan wannan challenging ɗin na fito a matsayin mahaukaci cikin bola na shiga nake cin biredi. Kayan da na da shigar mahaukacin da na yi nawa na kashe a shigar mahaukatan.
Biredin nawa na siya na yi wannan challenge din ina yi ana cewa bai ba, ciki na ya fara ciwo har matsala na samu. To don haka wallahi ba zan yafe maki ba. Kuma sannan al'umma, zan fito a part 2 zan nuna muku irin wahalar da na sha akan challenge ɗinta. Wannan zalunci ne wallahi. Ni ba zan zage ki ba, kuma ba zan ci mutuncin ki ba, saboda kin wuce wannan a ƙannin kaina irin kallon kimar da nake miki. Amma ba zan ɓoye miki ba, na kusa da ke wallahi ba masoyanki ba ne, kawai suna son abin hannunki ne. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Kuma ki duba lamarin nan, za mu haɗu da ku a part 2, zan fito in nuna muku bidiyoyin da na yi ga baki ɗaya, har na Baba Tani da na yi challenge guda biyu. Hauka ake, kina biya na ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh al'umma. Ina fatan kowa da kwana cikin ƙoshin. Na ga Fati Niger kin hito kina ta zagin ƴan Niger. Dan saboda kina jahila, wawa, sakara, dabba wadda baki san abun da kike ba. Kwanakin baya kin hito duk kin zazzage muna uwaye waɗanda suka tai wajen zanga-zanga, muka ce okay, kuskure ne kin yi abu a baya, Allah ya yahe miki. Mun yahe miki. Kika hito kika rena ma mutane da wayo, kika yi abun da kike yi, kika hito. Yanzu uban wane ya ce miki ƴan Niger ne suka je suka yi signaler waƙarki? Wallahi summa tallahi ke jahila ce, waɗanda suke tare da ke dabbobi ne, jahilai ne, daƙiƙai ne. Waƙa ki droit d'auteur ne gare ta. Kun je kun yi protection waƙa, kin zo yanzu ne ma ki san ki fara sana abu ke shekarun da kika yi kina harkar waƙa, waƙoƙin ki waɗansu ne suke yi miki protection waƙa, baki ma san ko su wane ne, suna ɗauka waƙoƙin su suna samun kuɗi. Yanzu kin samu kin buɗe maison de production, kin buɗe abun ga mina ake ce mishi distribu. In kika buɗe distribu, baki da durowar da zaki sa waƙa ta huce minti 1, kika sa waƙa doguwa. Distribution nan da kika buɗa shine yasa suka sauke waƙar tin, kuma in signale ne an kai waƙa south din ne ma ba a ji irin yadda an kai mararara, sai a gwado ga mutum bakin shi na motsi amma ba a jin waƙa. Amma da yake ke jahila ce, sakara, wawa, tabba, aladiya, sai kike hitowa kina ta zagin ƴan Nijar. Babu dan kashin buro da zai zagin mu mu ƙyale shi. Mun yi miki kara, mun yi miki kara, mace ce ki kama mutuncin ki mana, ki san ciwon kanki. Kwanakin baya kin hito duk kin zazzage mu, ba mu ce miki komi ba. Yanzu dan kina tare da waɗansu daƙiƙan maza da sun ka zama ƴan daudu irin ku, ƴan banza marage ta ce nan albarka, ba su faɗa miki gaskiya da cewa waƙa ki kin yi protection waƙa ki, kuma ki hito kina zagin ƴan Niger. Ki ce ki kai protection waƙa ki. Kin yi kaɗan ki yi protection waƙa ki, mu ba mu ci ba mu sha ba, ki hito ki zage mu. Dabbobin nan da kike tare da su, na rantsi da Allah su gaya miki gaskiya ko su gaya miki gaskiya, mu gaskiya za mu gaya miki. Ba mu da ƙasar da ta huce muna Niger. In ke Najeriya ne ke, Turai muke, France muke, amma muna jin kanmu ƴan Niger fiye da ƴan Turai, dan saboda ba ƙasashen uwayenmu ne ba. Amma ke da kike da kikiya ce, wawa ce, dabba, da ɗan Niger guda ko biyu ko uku sun yi miki abu, sai ki manta dubban masoyanki ƴan Niger, sai ki zaka kina zagin ƴan Niger. Mun ga abu ai dabbanci ne. Na ɗauki alƙawarin ban shiga harakar ki, ban shiga harkokin gaban ki, ki kama harkokin gaban, amma wallahi in dai baki bar zagi mu, wallahi kina cin jabburo ubanki. Na rantse miki da Allah. Ki to kullum kina ta zagin mu, mi muka yi miki?